Na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai daga jaridu daban-daban, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi tare da babban bakonmu. To Abubakar, barkamu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa. To kuma masu kallon mu, bakon namu ya samu isowa, kuma a yanzu haka muna tare da Yusuf Sharif Banki ne, wadda shine shugaban ƙungiyar da ke rajin damawa da matasa a harkokin shugabanci na ƙasa. Barka da shigowa.
Barka da zuwa.
To a ga labaru daban-daban wadda za mu duba wasu muhimmai ko wadda suka fi jan hankali ko wadda suke buƙatan ƙarin haske ga su masu kallonmu. To akwai dai labaru daban-daban, ina ga za mu fara da batun nan na shi jawabin tsohon shugaban ƙasa a Olusegun Obasanjo, wadda ya fito ya yi dai maganganu da dama, amma daga cikin waɗanda suka ja hankalin mutane kamar na farko ya soki dimokuraɗiyyar Najeriya, inda ya bayyana cewa wannan tsarin na dimokuraɗiyya da aka ɗauko daga ƙasashen Turawa aka ɗabbaƙa ta a nan, wato ba ta yi wa ƙasashen Afirka rana. Shin me za ka ce game da wannan suka da ya yi, ganin cewa shi ma ana ganin ya mori wannan tsarin da yake suka a halin yanzu, inda ya shekaru 8 a matsayin shugaban ƙasa?
To alhamdulillahi, ina godiya sosai da wannan dama da kuka bani a safiyar yau. Na farko dai tukun, wane ne Obasanjo? Shugaban Obasanjo mutum ne wanda ya mulki kasan nan sau biyu. Ɗaya a soja, na biyu kuma ya zo ya mulki Najeriya a demokradiyya. Sannan kuma mutum ne wanda ya san lungu-lungu, ya san komai game da Najeriya. Tun daga 1960s nan da ake yi har zuwa yanzu, shekara ta 1960 har zuwa yau da muke magana, Obasanjo ya san duk wasu abubuwa. So duk ran da kaga Obasanjo ya fita ya yi magana, ba wai a Najeriya kada yake sauraron shi ba, duk duniya ake sauraron Obasanjo. Shi yasa da zaran kaga irin su Obasanjo sun yi magana, take za ka ga martani daga gidan gwamnati, take za ka ga sun fara magana Saboda Obasanjo in ya yi magana, duk African continents ana ji, duk duniya, European ne, America, ko ina suna sauraron shi.
Wannan ɗin ma hakan aka yi.
Sannan mutum ne da ake girmama mishi a duniya. Dalili shine saboda ya mulki Najeriya a soja, kuma shi ya yi zaɓe, ya yi handing over wa farin fula a 1979, ya ba wa Shagari mulki. Sannan kuma a nan da ya zo again, ya gama mulkinsa, ya yi wani zaɓe, sai ya ninka wa Yar'adua demokradiyya. To kaga kuwa mutum ne wanda ya yarda da demokrasi. Sannan magana ta biyu shine ita ce ya riga ya gane ba shi kaɗai ya yi wannan maganan ba, manya-manya da yawa 'yan Najeriya sun yi magana, hatta Jonathan ma ya yi magana a baya.
A baya
Duk waɗannan mutanen sun yi magana don saboda demokradiyya ta riga, wato tana kan barin, in fact ta ma bar Afirka yanzu. Kawai abin da muke gani yanzu 'yan farin fula ne, no, sojoji ne a cikin farin fula, wato aikace-aikacensu.
Mulkin soja dai ake yi.
Mulkin soja ake yi, shi yasa nace amma a cikin farin fula.
A cikin farar hula.
Farar hula suna amfani da a sunan demokradiyya, amma abin da suke yi sojoji ne. In ba sojoji ba ne, babu yadda za a yi a ce ranar da aka rantsar da shugaban kasa, ba wai ya ja zanna da economic team din shi na wanda za su ba shi shawarwari akan tattalin arziki ba, ba wai ya zanna da other stakeholders, mutane daga su civil servant, ma'aikatan gwamnati, su kuma 'yan kasuwa da sauransu ba. A ranar ya ce shi ya cire subsidy, babu wani plan, ya ce ya cire wannan tallafi da ake wa talakawa, misali fa.
Wato kana ga sai a mulkin soja ne za a iya
A mulkin soja ne kawai ake yi washe gari kawai mutum ya tashi ya wanka ya fita ya ce kai ga kaza za a yi, kuma a je a yi. Amma duk wani abin an ce miki demokradiyya, ana nufi ne na al'umma, daga al'umma, kuma wa al'umma. So duk wani abubuwan da ake yin da demokradiyya, ke za ki zo, shi zai zo, ni zan zo, mu zanna mu yi shawara me ya kamata a yi, menene tunaninki a game da wannan abin, Kai ya kake tunani? Kai ma kana mulkan wasu mutane, ke ma kina mulkan mutane ne, shugaba ce, ni ma shugaba ne. Menene shawaran ku? Sai mu shawara mu gama, sannan sai a yanke hukunci a je a yi abin. Amma duk abin da mutum zai tashi dare ɗaya, to mutumin nan gaba ɗaya shi ne a sunan romon demokradiyya yake sha, amma shi kuma aikace aikacen shi na sojoji ne. So shi yasa Obasanjo ai magana ce ya yi a dunkule, saboda shi shugaba ne, ba zai yi magana anyhow ba ko, amma in ya yi magana an san sun ji abin da kuma sun gane me yake nufi. Sannan ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka lura yanayin yadda ake gudanar da abubuwa a Najeriya, idan an ce maka shugaban kasa Afirka gaba ɗaya ba misali, kamar Allah ne kurum, ba isa a yi musu da kai ba. Muna da National Assembly misali.
Za ka yi abin da ka ga dama.
Eh, misali shugaban kasa ka ɗauki mutum ka kore mutum, ko mutum lokacin shi na barin aiki yayi ko bai yi ban, kaga dama za ka iya koransa, ba wanda ya sai challenge ɗinka. Sannan kuma su DSS, su police, su civil defense, su sojoji, su menene, loyalty su Ba biyayyansu ba ga kasan ba, wa shugaban kasa ne.
Biyayya.
Wanda ordinary da shi shugaban kasan da su 'yan tsaro ko da securities, Jami'an tsaro ga baki ɗayansu, da kuma 'yan majalisun da gwamnonin da ina da ina gaba ɗaya, kamata ya zamanto biyayyansu ga al'umman kasa, ga Nigeria.
Jami'an tsaro.
Amma ba ne take ba abin. Abin ya koma ne shugaban kasa ne kurum ya sai ya faɗa kafin ai in bai faɗa ba. Nan shekarar last sati da ya wuce a Ingila, British Prime Minister ya kori interior secretary sa, Home Affairs Secretary, secretariat ya kore ta don saboda me?
Sakataren harkokin
Akan kalamu da ta yi gamayya da su polisawan kasan. Polisawan ta ba su umarni a je a hana mutane zanga-zanga, su sun ce ba za su hana ba, wayannan suna ne bin ka'ida ne kuma right ɗinsu ne su yi zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Sannan ba yadda za a yi kuma maganganun da kike yi ɗin nan zai haifar mana da fitina a kasan. Idan ya haifar da fitina a kasan, mu ne da kuma wahala. Sannan a cikin tafiyan za a iya a zo a hallaka mutane ko a yi wasu abu wanda bai kamata ba. So ko Prime Minister Ingila bai isa ya ba da umarni wanda ya saba wa doka ba a ƙasar Ingila. Misali.
Su Jami'an tsaro ba za su amince ba.
Ba za su amince ba. Dan kai gwamna ka ce a je a yi kaza, a nan sai ka ga gwamna ya ce a je a kama mutum a zuwa kulle. Ina demokradiyya take? Gwamna fa yana zanne zai ce a je a kama wani a zuwa kulle. Kwanaki ko kun gani a news, an je an daddaki shugaban yan NLC, Ƙungiyar ƙwadago a Imo, dukansa aka yi.
Ƙungiyar ƙwadago.
Amma gwamnan ya fita a TV yana magana, ko kunya baya ji, wai shi ai mutumin nan tun da ya zama president na Labour bai taba ma kiran shi a waya ya ce mishi kaza ba. Sannan yana shiga jihar shi ma baya sanar da shi.
Baya biyayya ke.
Ko ba iya baya biyayya. Da Allah, ina demokradiyyar take? Babu democracy. National Assembly, muna da majalisa na tarayya da na dattawa misali, wanda ya kamata su ne kasan misali yadda kuke a nan, kuna da supervisor wanda shi yake kallon kanku. Sannan shi ba wanda yake kallon shi. Sannan na kasa da ku akwai wanda kuma kuke kallo. Sannan su ma haka haka yake tafiya ko ake gudanar da activity gwamnati. To National Assembly su suke ma lura da duk wasu abubuwan da ake yi na kasa. Sannan su suke ma supervision din shi shugaban kasa karan kansa. But matsalar shi ne a Najeriya shugaban kasan ƙarfin da yake da shi ya fi kowa, wanda ba na constitution ba, kurun ana tsoron shi kuma an san irin abubuwan da shugaban kasa suke iya yi. To shi yasa yan majalisa ba yadda suka iya, duk abin da shugaban kasa yake so shi yasa za ga ana tura mutum a je a yi screening, a cikin minti 30 an gama. Ana ce shugaban kasa yana so ya karɓi bashi dala miliyan 100 kaza, biliyan kaza, wallahi ba a dubawa ma a ce kaza, kawai zaka ga an yi approving. Abu ne wanda ya kamata a shiga committee na foreign na loan, su zanna ma a committee level ɗinsu, su zanna su tattake maganan, su gayyace mutanen da suke ruwa da tsaki ko me ake cewa gabaki ɗaya, kamar daga debt office, kamar Ministry of Budget, kamar finance, kamar ina da ina, duk a gayyace su a zo a zanna a tattauna wannan kuɗin da shugaban kasa ya ce yana so ya ɗauka bashi dala miliyan 300, me yake so ya yi da shi? Ai bayani tukunna. Sannan daga ina za a ɗauka? Sannan menene manufar loan ɗin ma? Me interest ɗin? A yaushe za mu biya? Mu yanzu yaya yanayin da muke ciki? Nawa muke da shi a kasa?
Loan nawa ne aka bashushuka nawa ne ake bin Najeriya yanzu? Za mu iya biyan wannan? Yaushe za mu gama biyan wannan? Idan mun ce za mu biya wannan, yaya za a yi mu haɗa duka biyu muna biya at the same time? Yaya economy, tattalin arzikin take a yanzu? Mutane suna nan suna ci suna sha, ba mu da matsala? Yaya tsaron kasan yake?
Nan fa ɗaya.
To amma misali su 'yan majalisa abun ya fi ƙarfinsu ne suke amincewa, ko dai za a ce sun ba da kansu ne, misali kamar suna ganin cewa duk abun da kawai shugaban ƙasa ya ba da umarni za a yi?
Kuma kaman ka gan ka duba, ana zargin kamar duk wani fitar da dan wani kasafi su ma sukan dan ja nasu, shi yasa baka ga wannan dalilin da suke inda nan ake miƙawa.
Ai matsalan ƙasar Najeriya cin hanci Da rashawa ne.
da rashawa.
Daren da kinga constitution ɗin, dokar Najeriya, dokar Najeriya is one of the best constitution a duniya. Me ake cewa da Hausance?
Wanda ya fi kowanne.
Ba ya fi kowanne ba, yana ɗaya daga cikin ɗaya daga cikin
Ɗaya daga cikin wanda suka fi nagarta.
Tsari mai kyau.
Tsari mai kyau na doka a duniya. Matsalar shine bin ana binta ko ba a binta. Matsalar shine yaya za a yi abi su ne. A cikin misali majalisa akwai mutanen kirki, akwai mutanen arziki.
Sosai Ko'ina.
misali. So but amma sun yi kaɗan, so ba yadda za su iya yi. Shi yasa mutum ya fara magana sai dai ya ce gaba ɗaya, misali ya generalizing. So maganar gaskiya ita ce ba yadda za a yi ka je ka ma zanna a yi budget defense ko wani abu haka da ba a yi musu alheri ba. Sai an alheri ake kiran abin.
dama shi Oh, alheri ne?
Sai an yi musu.
Gaskiya.
So duk wannan abubuwan ana yi. To kaga wannan abin ba zai bar su su za su in ba haka ba. Misali, kun kawo budget 20 trillion National Assembly, su 'yan National Assembly su ma nasu za su create budget nasu su sa a ciki, shine ake kiran padding. Bayan wanda shugaban kasa ya kawo, su ma su saka.
Kuma za su yi nasu.
Idan sun saka, za a ce to mu fa ba za mu yi approving ba sai an yi approving mana wannan mu ma. To za a zo a yi compromise, ce to kun kara na trillion 1, biliyan 500 baka kara, biliyan 100 kaza. Tun da kai ka kama mana trillion 20, ba da za a yi mu yi approving ba tare da mu mun sa trillion 1 ba. To dole za a saka. Amma wa'annan ayyukan da an saka da wanda ma gwamnatin tarayya suka kawo, president shi yake kai wa National Assembly, ana yin wa'annan ayyuka ko ba a yi? Alhaji, da a ce ana ayyukan nan daga 1990, shekara ta 1999 zuwa yanzu, billahi azim Najeriya da ba haka take ba. Saboda duk shekara sai an yi ta budgeting. Tun san da kuɗi yana da daraja, naira na da daraja, ana sa budget ɗin triliyan 4, in ka tuna triliyan 3 zamanin Obasanjo, triliyan 2 ma 99 ya fara, har yanzu gashi yanzu mun kai triliyan 20.
Wai.
Duk abin da ake iya yin shi da naira biliyan 1 a 1999, yanzu sai dai a cire biliyan 30 ko 40. Abin da an ke yin shi na 99, yanzu da biliyan 30 ake yi, wanda da an yi a da ne da mun ci gaba. Sannan kuma an maida Najeriya baya. Brazil, Malaysia, South Korea, ƙasashe ne wanda duk tare muka samu yanci, tare muke tafiya. Amma ki duba South Korea yau. South Korea ya ta ninka Nigeria so 100
Sosai a ci gaba.
A ci gaba. Brazil ta ninka Nigeria so 50 a ci gaba.
Ina da gami.
Malaysia an je an gani, ba za ka haɗa da Nigeria ba. To mu ba abin da mai da mu baya sai dai rashin wato amfani da demokradiyya yadda ya kamata. Yau kana nan kana zanne ko kina zanne fa, idan dan uwanki yau ya zama dan majalisar tarayya ko kuma gwamna, za a ce a namu ya samu.
Samu.
Congratulations, ina nan marhaba.
Sai
Eh, za a je an fara samun hanyar samun kuɗi ne, kowa na murna cewa an samu hanya da za a yi arziki. Maimakon a zama a yi tunani, dan uwanmu ya samu, ya za a yi a gyara kasa, ya za a yi a ci gaba, ba za a yi ba. Ga wasu ƙasashe ana ta gina su.
Kowa nasa.
Kuma mu namu 'yan siyasan su wa'anci Malaysia da Brazil da kake gani, da su South Korea da kake gani, da Dubai da kake gani. Kai, Dubai fa akwai sanda ya zo a lokacin Abacha, I think sun karɓi bashin dala miliyan 10 a Nigeria. Dubai da kake gani, Dubai yashi ne kurum aka gina ta haka kai haka.
Sahara.
Sahara kamar Nijar haka aka gina ya zama haka. So su kuma daga 90s ɗin da suka fara har zuwa yanzu, ga nan a cikin shekara 20 yau duk duniya ba kasan da ake son zuwa, baki suke shiga, harkoki ana yi a duniya kamar Dubai.
Tsakani da Allah. Kwarai.
So irin wannan abubuwan ne, yaushe su shugabannin za su ga demokradiyya, mutane talakawan Najeriya za su fara amfana da romon demokradiyya?
To mu je mu duba Batun da ya shafi jihar Kano kuma, wanda aka bayyana wata takarda kuma da ta fito, asalin takarda da ta fito daga ita kotun ɗaukaka ƙara, wacce kuma take bayyana saɓanin abun da aka bayyana, wanda kuma ita wanda ta fito yanzu ita ce asalin takarda a hukumance ta kotu, wanda kuma ita ta fito ta bayyana cewa shi Gwamna Abba Kabir Yusuf shi ke da nasara a wannan hukunci da aka yanke, saɓanin a wancan ran da aka yanke hukunci kuma an ce gwamna ga wato Gawuna na jam'iyyar APC shi ya samu nasara. Shin ya kake ganin wannan abu? Misali, me yasa aka samu wannan saɓani da ran da aka yanke hukunci da kuma asalin takarda?
Kuma ɗaya maganar, in ka duba za ka ga shi akwai lauya da ya fito daga tsagin Gawuna kenan, wanda yake cewa wai me ake cewa rubutu matsala aka samu wurin rubutu.
Matsala aka samu
To wato wallahi wata ran sai ma in ji kunya ma in kira kaina ɗan Najeriya. Da misali zan kara zuwa duniya a bani dama a ina Wallahi zan canja ƙasa.
Canza ƙasa? Allah.
Saboda wato ban taba ga inda mutane ba su da tsoron Allah kuma ba tausayi a zukatansu idan suna aikace-aikacen abubuwa, musamman a Najeriya. Mutum ka za ka ga har ya sufa amma bayi da tsoron Allah a zuciyar shi. Su dai kurin mulki, su dai kurin dukiya, arziki, kuɗi. Babu wani yaya za a yi adalci, babu ma wani yaya za a yi a gyara, yaya za a yi a nemo sauƙi ma mutane da sauransu. Bari ka ji, akwai abin da ake cewa a yare na a Kanuri, ake cewa yawan cewa mutum ka masa ka masa yana iya sauke mutum akan gado, ba zai sa mutum ya faɗi akan gado.
Har a ture shi.
To so kaga misali talakawan Najeriya ana pushing ɗinsu, ana ture su, an kai su jikin bango yanzu. Baka bashi abinci, baka sha bashi ruwan sha, baka bashi asibiti, baka bashi sana'a, baka tallafa mashi ko ta wani ɓangare, baka biya mashi kuɗin makaranta. Duk da haka baka haƙura ba, ya fita ya je ya zaba wanda shi yake so. Wannan ma za ka ce za ka hana. To kaga ko abin ya yawa. Misali shanu ake cewa ko sa ko shanu ake cewa?
Duka shanu.
Mu sa shi nan wajen, mu rufe shi, mu hana shi fita, kuma ya san akwai danja a can. Kaga kuwa idan ya juya ya ganki, ya gan shi, ya ganni, kuma ba wani hanya can, kuma danja ne, zai analyze ya ga ta ina zai fi mishi. To wallahi sai ya yi react, sai ya fara biya nemi hanya da ƙarfi, in ma ya ji mu, in ma ya ji miki, in ma ya ji mishi, ko kuma ya ji mana dukan mu ma, ya fice daga wurin by force. Yadda ake din su yi hattara, kar a ture talakawan nan bango. Mutanen nan idan sun yi reacting, wallahi ba za su so ba. Duk masifun da kake gani a duniya da wanda ya mutane dubbai sun mutu, miliyan sun mutu a ƙasashe daban-daban a duniya. Ka je Albania, ka je Liberia, ka je Rwanda, ka je Congo, har yau Brazil, Congo DRC har yau, ka je Central Africa, ka je Sudan, ka je ina, Libya, duk da kake ganin nan gabaki ɗaya, wallahi wasu ƙasashen ma damuwoyinsu ba su ma kai rabin abin damuwan da talakawan Najeriya suke fuskanta ba. Kuma ba abu mai muni kamar zaɓe, mutane sun san ga wanda suka zaba, a zo a ce da ƙarfi da yaji za a ce. Maganar Kano ka kawo, bayan an gama zaɓen nan duk duniya sun shaida ɗan takarar gwamnan APC Gawuna har ba ya fita ya yi taya Abba Kabir Yusuf murna na cin zaɓe. Duk abin da za ka faɗa zan faɗa, za ta faɗa, ko wani zai faɗa, a bayan wannan maganar take. Tunda shi Abban ya fita, shi Gawuna ya fita ya taya Abba murna, sannan ya ce ba zai je kotu ba.
Ya faɗa.
Ya ce mulki Allah ne mai bayarwa, kuma Allah ya riga ya zaba kayansa, ni ba zan je kotu ba, ya ce. Amma me masu son mulkin da duniyan, wanda su suna gani kurum in ma rabin Kano za su mutu yau, su dai su samu mulki, in ma za a daina demokradiyya ne su samu mulki, in ma yaya za su yi su samu mulki. Wai suna ganin cewa lalle lalle Kano sai ta kasance a cikin jam'iyyarsu, in ba haka ba zai kawo musu matsala a shekara ta 2027. Malam, mutane ba su da abinci, ba su da sha, su da ma yaya za su samu na yau masu ci tukunna? Sannan rai a hannun Allah take. Sannan yaya ake yi a yanzu kake ma tunanin shekara 2027? Baka ma tsaya Ka fara ma cika alkawurkan da kayi wa talakawa ba. Ni ba dan NNPP ba ne, ni ba mai bin Abba Kabir ba ne, ni ba dan APC ba ne, ka gane magana na? Amma zahiri ita ce ina bibiyan ayyukan da Abba Kabir yake yi. Billahi azim, a cikin wata 5 ɗin nan, aikin da mutumin nan ya yi, duk arewacin Najeriya babu gwamnan da ya a cikin shekara 5 ma, saboda irin manufan da yake da shi. Ina bibiyan abin. So wannan mutumin nan sai ka zo ka ce wai cewa na farko suka ce ballot paper ba a signing ba. Ni ba lawyer ba ne, kai ba lawyer ba ne, ko kai ba lawyer ba, ka san gaskiya ɗaya ce. Ballot paper ba a signing ba. Ni da zan zo in jefa kuri'a, ni da zan yi signing ballot paper?
To.
Ba ni ba ne zan yi signing. Na zo ne, hukumar INEC ne suna zanne, su suka ɗauka suka bani ballot paper na jefa kuri'a. Sun bani, na jefa kuri'a na tafi. Kuma an irga a wajen, an mun ci zaɓe. Aka je kurum sai daga baya a zuwa ce mu ya je kotu, an ce wai bayan wasu guda 166,000 wai ba ma yi signing ba a bayan. To, laifi na ne?
Hukumar zaɓe kenan.
To ai ba laifi na ba ne. Ni da naje ki jefa kuri'a ba laifi na ba ne. Shi wanda ya ci zaɓe, Abba Kabiru Yusuf, ba laifin shi ba ne, laifin INEC ne. So laifin INEC ba za ta shafi Abba ba, ba za ta shafe ni ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan shi tribunal ɗin, kotun farko kuma ake kira tribunal, sun gama, sai aka ɗaukaka kara. Abba Kabir ya ce bai yi bishi ba. Da aka zo sai suka zo suka ba da judgment.
Hukunci.
Abin da suka ba da cikin form daban yake da abin da suka ba da a rubuce. Sannan su sun ma sauke wannan batun 165,000 da aka rage a cikin kuri'ar Abba, sun ma sake maido mishi.
Sun ce ba matsala.
Amma wai suka ce wai shi ba dan jam'iyyar APC ba ce.
Ba ɗan takara ba
Menene jam'iyyar APC a ƙasar nan?
NNPP.
NNPP. A ƙasar nan an ba da wato judgment daban-daban a baya. Su case ɗin Ahmad Lawal versus Bashir Machina a Yobe.
Tabbas haka.
Akpabio.
Akpabio versus Udom, DIG Udom Emmanuel, a ce Udom, DIG Udom a Akwa Ibom State. Sannan a ƙasar nan judgments a tribunal da appeal da yawa sun ba da wasu jihohi, wanda duk abin da ya shafi jam'iyya, 'yan jam'iyya su za su yi kayansu, ba hurumin kotu ba ne, ba hurumin ɗan wasu jam'iyyoyi ba ne. Ka gane point ɗin? Me yasa na Kano zai zama daban? NNPP ne, shugaban jam'iyyar NNPP ya fita ya ce su a saninsu a dokan kasa su ne kaɗai za su ce wane ɗan jam'iyyarsu ne, wane ba ɗan jam'iyyarsu ba ne. Sannan kuma an ba da judgment daban-daban. To don me yasa kotu za ta ce Abba ba ɗan jam'iyyar ba, wai don saboda APC sun zo sun ce ba ɗan jam'iyya ba ne? Sannan wannan ma ba ma request ɗin APC ba ne a tribunal.
Kwata-kwata ba.
Shi tribunal ba ma ciki abin. Tribunal sun appeal fa sun ba da judgment ɗin da ba ma nema ba. So abu ne da ya kamata a ɗauka daga tribunal. Shi appeal da kake gani, kotun ɗaukaka kara fa, iya abin da suka yi wancan shi za a kawo musu.
Ba za a kawo
Su ce to ga abin da muka karɓa certified true copy din na tribunal, sannan mu ga hujjoji da muka basu a wajen, ga 'yan adawan mu, opponent din mu, ga su ma hujjoji da suka ba da. So shi kotun ɗaukaka kara fa zai zama ne ya duba judgment din da wancan suka bayar da kuma shaida da wannan ya ba da da wannan shaida da ya ba da, zai duba cancanta abin, ya duba, sannan ya adalci, sai ce kai, tribunal ba su yi adalci wa wannan ba, mun ba wa wannan kayansa. Abin da ya kamata a kenan. Amma abin kunya ne a kasa a ce wai bayan sun faɗa abin da za su faɗa a kotu, sai ga na an zo an karɓar certified true copy. Na karanta press briefing din Attorney General and Commissioner of Justice na Kano, sannan na ga na ɓangaren Gawunan ma, na Gawuna ya ce wai mistake ne aka yi wajen rubutu. Don Allah, don Annabi, don inda misali Supreme Court ne ma haka za su ce kenan ko menene? Tun da dai kotun Allah ya isa ne.
To yanzu misali idan aka je kotun Allah ya isa da ake cewa Supreme Court, ya kake ganin maganar za ta kaya?
Kasan Najeriya muke, ni ba na cire tsammani komai za ta iya faruwa, saboda mun ga abubuwa kala. Ni da kake gani na, a lokacin da muke siyasa dumu-dumu, kafin cancan kafin zaɓe la kamar 2020 21 haka, ni na je na yi congress. Ni ne chairman na congress na APC a Akwa Ibom State na ward ɗinsu 300 Da 312 wards, sorry, 319 wards ko? Yes, da 319. Local government nasu, na sake zuwa na je na yi congress na ward na local government ɗinsu 31. Na sake zuwa na je na yi congress na state, as ni ne chairman a wajen. To kaga duk da abubuwan da muka yi a wajen, ni na san it's a long story. Na san yadda aka yi aka juya, aka je aka yi forging signature dina, aka yi create. Da na je kotu, da Akpabio bai zama sanata ba, da APC ma ba za su samu kati ɗan takara ba ma a Akwa Ibom State. Kuma ni dan APC ne a lokacin naki. Ka gane point din? Amma duk da haka sai da na rubuta petition, an je an kama wanda suka yi forging, wanda shi Akpabio ya ce shi ne senate president. So to let me cut the story short, Supreme Court da kake ganin za su iya yin abin da ya kamata. Za su iya yi.
Eh, za su yi.
Ban ce za su yi ba fa, za su iya yi. Ka gane? Bisa ga zahiri, su da kansu suka ba da judgment a baya sun fi nawa, suka ce duk wata harka ta jam'iyya ta jam'iyya ce, babu ruwan jam'iyya, wata jam'iyya ta shiga cikin hidiman wata jam'iyya. Su ne suka faɗa a baya.
Ko da na shugaban ƙasa ma.
Ko da na wane ne. Ai da Atiku da Peter Obi, menene argument ɗinsu akan Kashim Shettima nomination ɗin shi? Sun yi magana akan membership ɗin, sun yi magana, but amma mai Supreme Court suka ce menene? Su tribunal appeal ɗin suka ce, sun ce ba hurumin yan PDP ba ne, ba hurumin yan Labour Party ba ne. To don me yasa na Abba Kabir Yusuf zai zama daban? Ka je Plateau misali, kaga judgment da aka bar a Plateau State, duk inda ka je ka duba gaba ɗaya, duk inda ka ga PDP ta zo na farko, APC na biyu, an ƙwace wurin PDP aka an bawa APC. Duk inda za ka ga PDP ya zo na farko, Labour Party ya zo na biyu, APC na uku, to sai a rusa zaɓen, a ce a jaye, a kara maimaita zaɓe. Kuma ba waje ɗaya ba, wurare duka haka suka yi. So ba ma inconclusive ba, an yi cancel zaɓe, a je a kara maimaita zaɓen saboda a taimakawa shi APC. So kaga illan abin da Obasanjo yake ya faɗa, da kuma su NNPP suke faɗa, da kuma su Falana suke faɗa, da sauran mutane da suke magana, manyan mutanen Najeriya da ma talakawan, ana so a maida Najeriya one party system ɗin kenan. Gashi Zamfara misali, duk duniya an san gwamnan karan kanshi shi ma haka ya fita ya ce ba zai je kotu ba, ya ma gode, ai yan Zamfara sun zaɓe shi kaza kaza, wanda shi karan kanshi ma 2019 ma ba zaɓen shi aka yi ba, wanda yan APC da aka zaba amma ba su bi ka'ida ba misali, aka rusa, sai shi ya zama gwamna, ya ce ya gode wa Allah, ya yi 4 years, shekara 4, kaza kaza. Amma me ya faru bayan haka? Suka je kotu. Kotu wasu zai su ce local government uku an yi cancelling zaɓen wasu wurare, a je a kara maimaita zaɓen misali. So irin wa'innan abubuwan abun kunya ne, ka gane? Suna zubar wa Najeriya mutunci ne da daraja. Kuma su da kansu suke zaɓen tashin hankali, suke wato gayyatar tashin hankali a Najeriya. Wani ɗan kasuwa ne a duniya zai zo yi business a Najeriya bayan ya san kuma in ba me yasa dala ka ga dala yana da tsada? Babu da kasuwa ne a Najeriya. A Najeriya Turawa, Larabawa, 'yan Afirka, wasu countries ba su zuwa Najeriya yanzu business kamar da. Ba mu da 5% na da. Me dalili? Saboda kasan mu cin hanci da rashawa ta yi yawa. Duk wani ɗan kasuwa da yake so ya zo ya business a Najeriya, in ya zo za a ce to ya kawo kuɗi. In ma ministry ne kake nema, sai kawo ba su kuɗi. In ma clearance kana nema, certificate kake nema, duk kai da ka kawo arziki kasan su, ka zo kai business, ka ɗauki yaran su fa aiki, aikace aikace, ka ba su aiki da sauransu, suna amfani da sauransu. Amma an je ana mai da abin masifa gaba ɗaya, cin hanci da yana hana su. Kuma an san cewa kotu, in an je kotu ma, kotun ana iya ba su kuɗi. To bature bai ma san yadda ake ba da bribe wa alkali ba. In ka ce bature bai ce kawo wani abu, akwai PR, sai ce, "What is PR?"
Wallahi.
Me PR? Kawo PR za mu je mu ba alkalai, kawo PR za mu ba wa minista kaza, kawo wani abu za mu shi. Sai ka ga ya ce, "Kai, these countries are donkeys, are donkeys." Mu ma gaba ɗaya jakuna ne a wajen su, saboda mu duk abin da muke yi sai mun sa cin hanci da rashawa.
To na so mu duba batun a tsaro, wanda su duk da babu lokaci, amma ko da cikin minti 2 ne, wanda su shugabannin rundunar tsaron Najeriya suke zargin ɓangaren shari'a da cewa su ke sake waɗanda ake zargi ko da su jami'an tsaro sun kama su, ko da cikin minti 2 ne.
To, problem ɗin abin da yake faruwa shi ma a haɗe take da hiran da muke yanzu ne. Wato duk kasan da kaga a duniya ana zaman lafiya, alkalan da suke adalci. Saboda alkali, ni ba alkali ba ne, kai ba alkali ba ne.
Ni da kai duk ko abin ya yi mana ko bai mana ba, duk hukuncin da sun yanke ta zanna akan mu. To ya za a je a kama terrorist, a zo a baka a kulle terrorist nan, ya samu lawyer, lawyer nan ya kai kara kotu, kotun nan su zo su ce lalle lalle sai dai a sake wannan terrorist. An san fa dan ta'adda ne, kuma a sake su. Kuma in an je sojojin nan ake kashewa, dan ta'addan nan in ya shiga prison ma ɗauka wasu mutane ake. Sai ka zo ka ce an sake shi ya tafi. Bai kamata ba. Kuɗi ne ake bayarwa, kowa ya sani. Duk inda ka ga irin wani abubuwan shi yasa sojojin abin ta ya ishe su ne. Sannan wato yau ɗin nan ko sojoji sun je sun attacking din police headquarter Adamawa, saboda wani police ya kashe ɗayansu, from the information da na samu.
na Adamawa.
Tsakanin su jami'an tsaro.
Eh, to ai zaka ga civil defense yana fada da police, zaka ga DSS yana fada da EFCC, zaka ga Road safety da VIO.
Road
Wannan zai zo ya kama, yanzu VIO zai tare kasan. Wato matsala kamar dabbobi ne. Kan wani bature ne, abokina ne, ya ce min my problem, ne ce mishi yaushe zaka zo Najeriya a zuwa harka? Sai ya ce matsala na da ku dukkan ku jakuna ne.
Subhanallah.
Har ya ce har mun ya ce har kai.
Asha.
I am telling you.
Abu bai yi ba.
So haka ya za a yi ne a ce an kama dan ta'adda zahiri an sani, kuma a zo a ce maka ka sake mutumin nan, kurin ka zo ka sake? Dan me yasa za ka sake? Dan me yasa za ka sake?
Ma'ana kamar dai faɗan da ka yi misali, saɓanin biyayya ga tsarin mulki, kawai an fi biyayya ga su.
Ga shugabannin ne. Gwamna jihar shi kamar Allah yake, shugaban kasa ba Najeriya kamar Allah yake, kowa na musu kallo kamar ba. Yanzu wani kana ma faɗa musu gaskiya za ci karkai karkai magana, saboda wannan shugaban kasa ne ko wannan gwamna ne. To gwamna ba a faɗa mashi? Za a faɗa.
To muna godiya, mun shiga lokacin masu
Bari mu je ga masu kallon buɗe layukan waya. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda shirin namu ya kasance, wanda yanzu lokacin ku ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmuwar, amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Abuja ta ci gaba da yada shirye-shiryenta.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin. Yanzu kan lokacin naku ne yayin da za ku yi naku tsokacin da ya danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. Abubakar, barkanmu da dawowa.
To ba cewa barka da kuma ga ma kiraye-kirayen nasu matuni sun fara shigowa.
Sai dai a takaita.
Ina ga suna ta jiran shigowa dama. Eh. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullah. Hajiya barka, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka ka dai.
Barka mu dai.
Da fatan ɗaukan ku da safiya, ina ma babban bako barka da zuwa. Ka bana ka wani babban bako mai hazaƙa kuma gaskiya wanda san abin da Najeriya take ciki, kuma Allah ta'ala ya saka mata alheri.
Amin.
Amin summa amin.
Kun ji daɗi gaskiya so wato kan abin da farko zan fara ne ga wasiƙar shi shugaban ƙasa Obasanjo. Wato kan Obasanjo gaskiya ya mulki Najeriya shekara 8. Ubangiji ma Allah ya tare mu da mulkin shi, ya tare da shi, ya da shi nan, saboda ko ba ko mulkin Obasanjo tsakanin da Allah an samu walwala da jin daɗi da al'amuran da abin da ka sani, kuma ni sayan farashin kayayyaki ba wani abin da tsananta. Kuma Obasanjo da ke shi haka ana ganin mutane suna ganin kawar da sa abin da ke Obasanjo mutum ne mai ilimi. Lokacin da Obasanjo zai tura mesar gidan gwamnati, shi kowace gwamnati zai iya tura ta da mesar ka akwai abin da yake faruwa a can ƙasa ne, shi sanya ka ga babban bako kamar yadda ya faɗi, daga ya tura wannan sako za ga cewa an dawo musu martani. Kaga kuma misali ai muna da tsofaffin shugabanni na ƙasa a yanzu haka. To kaga misali kaga su an wata cewa komai a cikin mulkin Najeriya gabaki. To in ka ce dukkan su suna yin magana a kai, to ko ba komai na ina imani har da Allah sai an samu sassauci cewa an gyaggyara wasu abubuwan, amma ga baki ɗayan su shugabannin nan sai an da yanzu sai an da yanzu sun san abin da ke faruwa a nan, amma ba za su fito su ce komai a kai ba saboda son zuciya irin nashi. Domin gaskiya muna goyon bayan Obasanjo, Allah ta'ala ya saka masa da alheri, Allah kuma ya riko da hannayensa. Sai kuma magana jihar Kano.
A gurguje.
A takaita.
Magana jihar Kano, gaskiya babban bako ya taɓa min inda ke min da na kuma ji daɗin shi, Allah ya kuma shi gida lafiya. Ba da san duk wani ɗan Najeriya wanda ke tafiya, wanda ke yi, kuma mu nan jihar Katsina da muka iyaka da jihar Kano, ba mu ji daɗin irin wannan hukunci da tafiya ba. Saboda ko ba komai ana gwada mutane, ana gwada mutane, musamman matasa kenan, har gama su wasu masu su zo nemi wannan kujera. Mutum ya zo ya zaɓen shi, an zo an zaɓe shi, duk wanda ke son ya zo an zo an zaɓe shi. Kuna da mulki, kuna da ƴan sanda, kuna da kowa naku, aka zo aka kaɓar da ku akan mulkin nan. Wannan bawan Allah, Allah ya zo ya bashi, amma kuma an zo an fito ta hanya ana so a mulkin wannan zaɓen. Gaskiya mu ba mu jaji ba, kuma Allah ta yarda Allah ba zai ba su nasara ba, Allah zai ba su, Allah zai dawo musu kujerarsa. Allah sa ku tashi lafiya daga Abu ba mai kantin daga jihar Katsina.
Mun gode sosai.
Abu Oga kantin sauƙi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum
Alaikum salam wa rahmatullah.
Haji Abubakar, ka tashi lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah, dan Maliki.
Ya jama'a, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina wa babban bako barka da zuwa.
To muna godiya, ina godiya sosai.
Kai, ni abun ya bani mamaki. Babban bakon nan wallahi yadda ka san dattijo dan shekara 80 a irin maganganun da yake yi, wato ni da na ɗauka a Najeriya wanda ya kusa mutuwa ne yake ɗan jin tsoron Allah, amma a ce akwai matasa irinsa masu fitar da gaskiya, masu tsoron Allah, masu son ƙasar nan ta ci gaba. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
Amin summa amin. Amin summa.
Sunana Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchi, Najeriya.
Muna godiya sosai.
Zan yi magana ne akan abu biyu. Akwai magana ɗaya da kai wanda na so ka ba babban bako dama ya dan mana sharhi kaɗan a cikin tattaunawan da kai da shi.
To ai lokaci ne.
Shi ne maganan da Buhari yake ce yana neman dama ya sulale daga ƙasar nan, wato yana neman dama ya fita. An hana shi fita ne? Ina so don Allah ko a ƙarshe babban bako ya dan mana wani dan bayani akan wannan. Hana shi fita aka yi ko kuma ya shuka waɗansu abubuwa ne wanda ba so ya girma yake neman ya gudu, yake neman ya fita, ko kuma kasansa da yake ce akwai filin noma, akwai filin kaza, bai ga dalilin da ɗan Najeriya zai sha wuya ba saboda akwai shi, kuma a wani dalili yake nema ya gudu? Wannan kenan. Magana na biyu, na ji babban bako ya ce an yi duka ma wani shugaban kwadigo a jihar
Imo, Imo.
A jihar Imo. Wallahi inda ina jihar Imo ni da hadda ne za a yi duka ma shugaban kwadigon nan, hadda ne za a dake shi.
To me yasa?
Ka san dalili? Shugaban kwadigo mutuncinsu ya zube a kasan nan, mutuncinsu ya zuba a Najeriya, ba ma ganin su da mutunci ko kaɗan. Mun fahimci shugabannin kwadigon nan idan suka je suka shirya yajin aiki suka jefa, za mu daure akan cewa za su karɓa wa ƙasa yanci, sai a je a zama da su a dan ba su na goro kawai sai su ce an sun yi wannan a gwamnatin Buhari ya yi a ƙirga, sun yi wannan a gwamnatin Tinubu akalla ya kai sau biyu ko sau uku. Wanda ya saba ma yadda da su a Cimole da su Abdulwahid ne ko Abdulwane ne suka yi shugabancin su, sukan ƙwace matalaka yanci. Wallahi inda ina jihar Imo da ni za a daki shugaban kwadugon nan kuma a hana su. Ni inda akwai yanda za a yi a murkushe su a ƙasar nan, wallahi a murkushe, saboda ba su da wani amfani.
To a cikin
Shugabannin kwadugo ba. Saboda haka muna muku godiya, wannan tasha naku mai albarka, Ubangiji Allah ya ɗaukaka ta. Ku tashi lafiya. Dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Muna godiya dan Malikin Firo, ya ce da shi za a yi duka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da
Wa alaikum salam.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da Haruna Aliyu daga jihar Bauchi.
To barka da shigowa.
To Malam Aliyu, Malam Haruna Ali, barka da shigowa.
Masha Allah, ina babban bako barka da alaka da faci.
Muna godiya sosai.
Wato abin da mai sharhi ya magana wala kamar ya shiga zukatan kusan zan ce kashi 70 ko kuma 80 da 100 'yan Najeriya. Wato abin da ke faruwa a jihar Kano ba wai batun ma wa aikin da Abba yake ne abin da aka yi ba, a'a. Abin da aka yi shi ne wa mutane suka zaɓa. Wurin shi ne abin da ake kira dimokuraɗiyya. Kuma mutane ma sun zaɓi, kuma ma mutane kwantar da su shugabanci yake yanka su, in dai suka zaɓe shi a bar musu abin idan sun ji bai musu ba ne da bai su canja shi. Wannan shi ne amfanin dimokuraɗiyya. Amma mutane su zaɓi abu da hannunsu kuma a tabbatar da kuma a zo ana so a bi wata bayan hanya a zo a juye wani al'amari a hana mutane damar su. Wallahi abin da ke faɗa gaskiya ne. Wato ana so a ɗora Najeriya ne a turbar da in ta hargitse wallahi ba ni iya gyara ta kai gyara. Duk abin da mutane suke suna haƙuri, ko kwanaki na faɗa nake ce in aka ci irin wannan abubuwan wallahi nan da ɗan shekaru kaɗan za a nemi Najeriya a rasa. Saboda yadda aka yi da bango ya faɗa, duk ya faɗa, ba ci ba sha ba aikin yi ba lafiya ba ilimi ba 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 sun yi abin da ya zaɓa ma a ce za a zo a hana shi. Gaskiya ba a wani abu da shugabanni su la'akari da shi. Idan ba haka ba wallahi ta za a zo a yi za a zo a yi da nan da bai ku tashi lafiya.
Muna godiya Malam Haruna Aliyu.
Mun gode sosai.
Daga jihar Bauchi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Sunana Jonathan daga kudancin Kaduna.
To Jonathan, barka da zuwa.
To, barka
Barka, na so in dai magana kan shi Obasanjo. Ka san idan barka na da rai ba za ka sa amfani shi ba sai an bar duniya. To shi Obasanjo lokacin sa kar ya ciwo. Shi ne mun gan gine-gine zin ya canza, an bar yayin ciyawa. Lokacin shi da aka bar ma keke aka dawo mashin, aka dawo mota, aya gine-gine. To amma duk lokacin ba mu zo mun ga amfanin ba. Muna ga kamar wani ya zo zai ci. Sai mun je muna kawo gashi har mun zo ga wannan gwamnatin APC. To su tuna fa akwai sakamakon Ubangiji rana ta ƙarshe. Ni da nake kira, idan bai na yi daidai a kira na, Allah zai tambaye ni gobe. Su ma idan sun yi daidai, Allah zai musu shari'a gobe. Na farko kenan. Na biyu, ina zo magana kan judiciary. An ce judiciary suna da last hope of common man. To ba last hope ba ne, suna da hope na cuta a ƙasar nan yanzu. Dalili shine idan talaka zai dawo ya je kotu ya na neman a yi mashi gaskiya, sai su ne su dawo suna cutar mu. To su sani hukuncin su wala zai fi namu a gaban Allah. Ya za a ce wai a Plateau State gune Atiku ya kawo case kamar haka na maganar party issue, kun ce a'a, ba ruwanku da party, ba ruwan da party. Me yasa za ku je kuna irin a Plateau? Dan Allah, akwai ilimi a wannan abun?
Babu.
Judiciary ma suna karatu kuwa? Suna ko akwai hukuncin Ubangiji? Dan Allah, ga halin da mutane a ciki, suna kama kwa mutane a wani hali. To su tuna Ubangiji Allah bai mutu ba, yana nan yana jin kowa, kuma hukuncin shi yana nan zuwa. Sai sun gani, sai sun sha mamaki. Allah ya taimake mu, a tashi lafiya.
Mun gode sosai wallahi. Mun gode, Jonathan.
Godiya, Jonathan daga
kudancin Kaduna.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Haji Abubakar Habu Goga mai kantin sauƙi ne da bai yadda.
To da Allah a taƙaice da Allah, eh.
Zan yi magana ne kan shugaban kasa wanda ya sauka nan jiha ta Muhammadu Buhari.
To da Allah a taƙaice, Habu Goga.
Wanda yake cewa shi so yake ma da ƙasar nan. To ai mu kowa ba ƙasar nan, mu ɗan jiha Katsina, mu ba damuwan ba ne. Ko da hau kan mulkin jiha Katsina, ko da hau kan mulkin Najeriya, ba wani taimako da wannan ɗan jiha Katsina in ba zalunta su ma bai ba. Saboda haka in ya ce ma zai ba ƙasar nan ma, ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya ya fata alheri, to ya sauka lafiya. Dama can ba wani abin da na abu a gani ko na alheri. Ka gani? Yawwa, tashi lafiya.
Wato shi sai daga baya ya ji labarin.
Sai da ya sake
Bai an kare da labarin ba ne, sai daga baya ya ji shi.
Ok, za ka ɗauka wannan
Ga kira nan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Malam Abdulkarim Yaro daga jihar Plateau.
To Malam Abdulkarim.
Amma sai ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka gaskiya.
Ba ma babban bako.
Sai ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Na ji kuma ya bar jam'iyyar APC. Ina da tambaya, yanzu yana wace jam'iyya ne? Mu a jihar Plateau muna alfahari da wannan gwamna namu saboda gwamna ne mai adalci. Plateau an ce ba mu da structure. Ni ɗin nan na kasance a cikin wanda suka yi zaɓe na tabbatar da wannan structure ko umarnin kotu. Duk ɗan takararmu da kotu ta tsige mana, za ka ga sun ba da ratan ƙuri'a 40,000, 50,000. Idan yau mutane za su zo akwati su jefa ƙuri'a, sai wani ya zo a kotu kawai ya tura musu. To ana cewa ƙasa kar ta hargitse, mu a yanzu ma mun hargitse. Amma muna fatan
To.
kuma muna sa rai da za a yi adalci dan ba za mu haƙura ba.
Mun samu point ɗin
Allah ya mai da bako gida lafiya.
Amin summa amin.
Na gode.
To wannan ina ga yana nuna Yana nuna rashin abin ɗinsa ga hukuncin da aka yanke.
Ya ta katse kira.
Eh, to ai ka san wannan maganar da yayi na las.
Na gwamna.
Bari mu gama tattara kira-kirayen, daga ƙarshe sai ka mana sharhin su.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
Sunana Ibrahim daga Ilori.
Ibrahim daga Ilori, to muna jin ka.
Eh, yawwa, ni ne gaskiya shawara ta shine kawai wannan ƙungiya, wannan shugaban kwarago, gaskiya mu dai ba wani abu kawai da za a ya aikata. Sannan kuma ni dai shawara ta shine shugabannin nan gaba ɗaya, Ubangiji Allah ya shirya mana su gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya shirya mana su, mu kuma talaka mu tsakani da Allah mu riƙe gaskiya. Sai Allah ba mu shugabanni na gari.
Amin ya rabbi.
To madalla, muna godiya sosai.
To na gode.
Addu'a mai muhimmanci.
A tashi lafiya.
To madalla.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bako fatan alkhairi da ku masu gabatarwa.
Amin, na gode.
Muna godiya.
Ina magana da Kamal daga jihar Kano.
To, barka da shigowa.
Barka da.
Zan yi magana akan zaɓen. Mun je mun sha rana, mun sha gumi, mun zaɓa aka gida gidanmu da wancan shekarar ma muka zaɓa an ƙwace mana. Muka ƙara juriyar haƙuri na shekara 4. Saboda shekara 4 kamar yau ne mun je yanzu mun ƙara zaɓen. Mun kasa dare, mun kasa rana, mun je mun sha wahala, mun gama zaɓen. Yanzu kuma ana so a ƙara canza mana zaɓe. Ana mana abu kamar shirin fim. Sai dan Allah dan Annabi. Ya ake so a yi da mu a matasa da muke tunanin ci gaban Najeriya? Ko ba za mu ga ci gaban ta ba da ran dan Allah dan Annabi? Ni ma magana babban babu. Wallahi da kamar ciyawa hannu na yake da kuma an busa kowa ya rasa. Allah ya gyara mana shugabannin da kuma da za a je kotun gaba in sun gyara mu ko ba su gyara ba. Ni har na fara karaya ma daga zaɓen, na fara ma tun kira ma da cewa ka yi ka gama naka, kotu ta zo kai naka. To ka ga naka ba su da amfani. Ka gama shan wahala ka zo ka yi, kotu ita ma za ta zo ta naka. Mutum miliyoyi za su zo su zaɓe, mutum huɗu ko zuwa biyar yanke muku hukunci. Wai dan Allah dan Annabi, ya ake so a yi da rayuwar nan tamu? A bar mu ma da abin da za mu da wahala za mu ji ko kuma da abin da ake mana. Dama muna ganin su ne suka ɗan rage, to kuma in ka je ba za a yi maka adalci ba. To ya rage mana dan Allah dan Annabi?
Sai Allah.
Kaga sai a koma ba mulki kenan. Ya ake so a yi da mu? Mun dai Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. In masu shiriya ne, Allah ya shirya mana, Allah ya shirya mana. Tunda zalunci ba zai taɓa tsayawa ba, duk inda yake komai ya farko sai ƙarshe. Allah, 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 sai mu tsaya mu ci gaba da addu'a ko ta addu'a, mu ta addu'a, mu ta addu'a, shi kawai ya rage mana. Amma ba wani abin da ya rage mana. Duk inda za mu kai kukan ba inda za a kai, sai dai mu koma ga Allah, ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, ko kuma ku tashi lafiya.
To, muna Da wannan gudunmawa taka daga jihar Kano.
Amin ya Rabbi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, da wa muke tare?
Kuna magana da wala buka, kuna magana da kuma Nasir Umar Gobe.
Nasir Umar daga ina?
Nasir Umar Gobe daga Gobe.
Ok, Sokoto.
To, muna tare da kai.
Na'am. Da farko dai zan fara sharhi na ne dangane da magana Obasanjo wadda ko jiya mun tattauna a kan ta. Obasanjo yanzu a Najeriya babu wani dattijo jajirtaccen dattijo mai shekaru irin nashi wanda ya na Najeriya. Obasanjo dattijo ne wanda ke ƙaunar Najeriya. Obasanjo dattijo ne mai gaskiya. Obasanjo dattijo ne wanda bai da kabilanci a zuciyarsa.
Gaskiya ne.
Sannan yawancin mafi yawan ɗan arewa da ke son su ɓata sunan Obasanjo mutane ne waɗanda suke fakewa da addini, suke mutunta addinin su, suke munafuntar jama'an Najeriya baki ɗaya. Wanda a addinin Musulunci bai zo da idan mutum ya faɗi gaskiya ba don ba addinin ku ɗaya ba, ka wannan mutum ka ƙi son a saurari gaskiyar wannan mutum. Duk da cewa akan wannan irin waɗannan aƙidu to bai nuna koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ƙarya yake yi da koyin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kowane ne. Saboda haka idan mutum ya zo da gaskiya, kowane irin mutum ne ya zo da gaskiya, a matsayinka na gaskiya ka tsaya tsayin daka ka ce lalle wannan mutum ya zo da gaskiya kuma abin da ya faɗi gaskiya ne. A na biyu, abin da zan magana a kai, ina dariya ga ƙungiya a sama fere, ina dariya ƙungiyar NADECO ta Bola Tinubu waɗanda muka sani a lokacin Abacha ta ce tana faɗa da jami'ai na Abacha na sai an da demokuraɗiyya a Najeriya. Na yau ɗan NADECO su ne suka samu mulki, ɗan Afenifere su ne suke kan mulkin Najeriya. Amma inda sojoji a lokacin mulkin su ba su aikata ba, yau an waye gari shugaban NADECO, shugaban Afenifere, shugaban OPC yau su ne suke aikata na Najeriya abin da suka ga dama da sunan mulkin Najeriya. An waye gari
Ka takaita, akwai mutane da yawa kan layi.
Yake sharhi a kai.
Kuma ƙara kira.
Babu shawarar ɗan Najeriya. Mutumin nan ya fito ya ce ya cire subsidy, ya jefa mutanen al'ummar Najeriya ba tare da shawararsu ba cikin masifa, cikin ukuba, cikin bala'i wanda ya gada daga ɗan amarya, daga shafar da mai wanda baya laifi, ya gaji wannan bala'i a kan shi, kuma yanzu ya ƙara ɗaura wannan bala'i a kan shi. Saboda haka dimokuraɗiyya a Najeriya ana yaudarar ɗan Najeriya ne, babu dimokuraɗiyya a Najeriya.
To muna godiya da wannan
Najeriya. Muna fatan idan sojojin Najeriya suna iya sun ga abin da ke faruwa, to ya kamata su ɗauki mataki na gaggawa wanda constitution na Najeriya ya ba su dama domin dawo da hankalin ƙasar nan a cikin hayyacinta. Da fatan Allah ya da gwamnati ya koma gida lafiya.
Muna godiya.
Amin summa amin.
Allah ya ka yi
To muna godiya.
Ai ɗayan ma, Abubakar, bana jin zai ɗauku gaskiya.
Ba mu da lokaci.
Don kaga suna faɗaɗa minti 4 kaɗai ina ga ya rage mana.
shi wannan yana
To bari na farko dai duk na gode musu da wayanda suka kira.
Yayi ta'alikin duka kiraren.
Maganganu ne sun yi masu amfani ne, don saboda an ba don time ba, wato mutumin nan da ya magana daga Kano na yana maganan ji nake kamar na ya hawaye ne.
Gaskiya ba
Kwarai da gaske.
Wato duk inda ka ga rashin adalci zunzurutu yayi yawa, wallahi reaction din ba za ka so ba. Yace yana da yau zai iya fura Busa ƙaho zai hura, yace kuma ba irin su ɗaya ba.
Busa ƙaho.
Na ga mutane da yawa ma da za su wallahi sun yi ridda ma da na gani da yawa akan wannan abin. To wanda yana iya yin haka, wallahi zai iya yin komai. So wannan alkalai da muke da su a Najeriya su ne ummul aba'isan problem namu. Yanzu tsarin da za a ɗauka a 2027, kun sani, shi ne duk wani ɗan takara zai ajiye kuɗi, zai kasafi guda biyu zai yi, ɗaya na kamfen ɗin shi, ɗaya kuma na alkalai.
Ɗaya na alkalai.
Ina da abokina ɗan majalisa, na je ofis ɗin shi, muna hira da shi, ya ce min, "Sharif, ranar Friday da ya wuce, Juma'a da ya wuce," ya ce, "wallahi da aka kai ni kotu," ya ce, "sai da ina neman kuɗi da zan je in basu, wallahi sai da na ajiye gidana a bank, saboda duk wani ɗan majalisa da yana an kai shi kotu, bankuna ba su ba shi loan don ba su da garanti cewa za a barka a wajen. To sai ka ya je ya ɗauko takardar gidan shi ya bada kafin ma ka bashi loan ɗin." Kuma yanzu kuma kai da ka ci office ɗin, ka ci kujeran, kai za ka biya loyan ka, kai za ka biya loyan INEC ma kai kake bashi kuɗi, loyan jam'iyyar ka ma kai kake bashi kuɗi, sannan kai za ka cire kuɗin da za ka je ka gama da alkalin nan.
Kuma loan ɗin ma wanda za a ba
Masifan da muke da shi, billahi azim, in ba a yi address wannan abin ba, sai ya kawo mu aifa. To wani dan majalisa ne zai yi aiki, tunda kai kaya wasu ran ma alkalai ma da menene ka kashe ya kai miliyan 300 ko 400, kana sanata ka kashe ya kai miliyan 500 ko 700, wani ma sanata ya kashe 1 billion. Yaushe zai kawo maido da wannan kuɗaɗen? Wani ya sai da properties din shi, ta ina zai yi? Kaga wannan magana. Kuma again, batun Kano, ana wasa ne da gunpowder, in ji Bature. Eh, Allah ya rufa asiri. In rikici ta barke daga Kano, to duka arewa zai kama. Kuma duk mutanen da suke cikin masifa da suke bala'i na rashin talauci, in rashin tsaro da wane ne, wallahi zai zama kamar wasan yara ne. So su ji tsoron Allah shugabannin. Sannan magana da zan yi again, batun yan NLC da suka yi magana, yan kwadago, quite alright. A da zamanin sojoji ne akwai ƙungiyar malaman makaranta ASUU, akwai ƙungiyar shi kwadagon da kuma 'yan Trade Union Congress da kuma Student Union. A da wayannan duk siyasa ta riga ta shiga cikin su, dukkan su yau kuɗi suke nema, sun shiga cikin shari'a. Wabba ya kashe Labour Congress, Oshiomhole ma ya kashe Labour Congress. Ko Oshiomhole daga lokacin shi aka fara matsala, duk da ya ɗan yi aiki, amma a lokacin shi aka fara. Da wayannan za su yi aikin da ya kamata, da 'yan majalisun da kuma shugaban kasan da gwamnonin da wane ne, duk za su shiga cikin taitayin su. Amma wayannan din ma sai aka zo aka a Oshiomhole, ƙarshen shi ba gwamna ya ji ya zama ba, ƙarshen shi ba yana APC ba yanzu haka. To me za ka ce? Yawancin su ma haka daga baya sai ka zo ka ga suna takarar gwamna. Yau IG zai ritaya daga police ya gama, sai ga gobe yana neman sanata a APC. Yau wani zai ritaya, of course za ka ga director na DSS ya ritaya, gobe za ka ga yana APC.
Gaskiya.
So irin wannan matsalolin, to dole sai an yi addressing ɗinsu.
Haka ne.
Saboda haka jama'a mu sani mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'a, sannan kuma mu hada da tsoron Allah.
Haka ne.
Saboda kamar yadda wani ya faɗa, ya ce.
Wani daga Kaduna da wani duk sun faɗa. Akwai mutuwa, akwai sayawa gaban Allah. Duk abin da yau muka tattauna ana gaban Allah za mu zo kuma mu yi magana.
Madalla.
In akwai son zuciya ma Allah ya sani.
Haka ne, to mun gode fa da wannan tattaunawa.
Muna godiya sosai.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance na jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin.
Fatima, lokaci
A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abubakar Ibrahim Muhammad, a madadin shi bakon namun Yusuf Sharif Banki, wadda shine shugaba na ƙungiyar da ke rajin damawa da matasa a harkokin shugabanci na ƙasa. A madadin hukumar Kaftan Hausa ta ba da dama kawo shirin da kuma sauran abokan aiki da suka taimaka wajen shi da ɗan wannan shiri, muke muku fatan alkhairi. Mu tara a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin mu da wani sabon shirin na sharhin jaridunmu. Ma'assalam.
Madalla.